Ta wasa da salloli har ya tara sallolin da ake bin sa. To idan ya zo sallah sai ya yi wasu sallolin yana rarramawa. Wannan ya yi wai? To magana ce guda biyu. Ba salaf sun tafi akan ba a rama sallah. An gane ko? Idan mutum ya yi sakaci, da baya sallah yanzu ya dawo ya shirya yana sallah, to ba zai rama waɗannan sallolin ba, baya da uzuri. Suka ce ana yin ƙiyasin mai uzuri ne akan wanda baya uzuri, kuma a wannan babi ba a ƙiyasi. An fahimta? Da haka shi mai laifi ne kawai. Sun ce sai dai ita nafila da istighfari da yawan ayyukan alkhairi ko sa cikashe masa wancan gibin, wala Allah Allah ya masa rahama. Amma sun ce ko yayi fai san ba za a karɓa ba. An fahimta ko? Kamar makaranta ne baka yi CA ba kuma baka da uzuri, sai a ce za a yi wa masu uzuri CA. To kai baka da uzuri, kai ko kai ba za a karɓa ba. An fahimta? Wasu kuma suka ce a'a, a cikin tare da cewa baya da cikin uzurin ayyukan alkhairi din ya rama sallolin. Kaga in Allah ya ga dama ya karɓa, bai ga dama ba kuma shikenan. To ni ma ina cikin waɗanda zan bai shawara kwanda ya ranka din, an da ya rama din. A nan ni da sallar mun yi haka, mun yi hannun riga. An fahimta? Haka kuma dole wannan shine ka'ida ta addini. Ba dole idan kana cikin wani fahimta ba kuma komai ya zo kuma sai an tafi a daidai. Wannan shine tafiya ta salaf. An fahimta ko? Mu iya sabawa a nan kuma mu haɗu a can. Shine ka'ida, ba munafunci addinin musulunci. Da haka ni ma na fi jin mutum ya riƙa rama waɗannan sallolin. Da haka duk sallah sai ka iya yin na ranaku ma a lokaci guda. Wasu na ganin cewa dole sai a lokacin kowace sallah za ka yi sallah. Kamar yanzu isha, ana gama isha sai ka isha, shine kaɗai. Amma kowane lokaci ka iya yi domin ta riga ta zama kubutacciya, a iya rama ta kowane lokaci. Ina fata an gane. Wannan yana tambaya akan ingancin magana girmama furfura. Wannan ya tabbata, an gane ko? Ba wai shaci faɗi ba ne. Shi addinin musulunci da kuke gani addini ne da yake koyar da tarbiyya. Saboda tarbiyya mun yi magana a nan ba ƙaramin al'amari ba ce. Duk kwalliya da kayayyaki da zaka saya wa yaranka wallahi bai kai tarbiyya ba. Ita duk waɗannan abubuwan za su ƙare kuma mutum zai fita ba za a gan shi da su ba. Amma ita tarbiyya kwalliya ce da duk inda ka shiga za a same ka da su. To addinin musulunci addini ne da ya ba kowa girmansa. Ka duba hatta ƙarami ana mutunta shi. Kana tare da ƙaramin mutum, ƙaramin yaro ya yi rashin lafiya, ka je ka girmama shi. Akwai mutum babba a unguwa, to a bashi haƙƙinsa na babba ne, a riƙa girmama shi. Ina fata an fahimta. Daga cikin girmama mutane shine wannan ƙarami ne ya yi rashin lafiya, ka je ka gaida shi. Wannan babba ne, a je a gaida shi. Ya yi magana a saurare shi. An fahimta da kyau ko? Daga cikin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mutunta manya akwai kyauta. Duk matsayin mutum, duk kuɗinsa, ka ɗauki kyauta ko ya take ka kai mashi, wannan sunanta girmamawa. Ina fata an fahimta. Duk wannan addinin musulunci ya karanta. Ina fata an fahimta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man da'a bi da'watihi wa sunna bi sunnatihi ila yawmiddin. Wa subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci mai albarka, a wannan rana ta Ladi, yau 28 ga watan Safar, hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda kuma shine yayi daidai da 1 ga watan wato ainihin Septemba wanda kuma shine daidai da 1 ga watan Septemba miladiya 2024. Muna nan a cikin littafinmu na al'ibadati shar'iyya wal farqu bainaha wa bainal bid'iyya na bijimin malami Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi. Malam yana magana akan abin da ya shafi inda ake kwaikwayo wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Da inda ba a kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wa sallam, muka kawo misalai. Malam ya ce abin da yake na koyi, wanda yake abin da ake sa ran idan mutum ya aikata shi zai samu lada, ba wai abin da yake haka kawai mutum za a ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ba shi ma yayi. Ya ce ta iya yiwuwa idan mutum ya yi irin wannan ya zama na ƙanƙamewa sani ga bin sunna da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma wato ainihin nuna soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Amma malam ya ce wannan baya cikin abin da ake kira da wato ainihin sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Misali kamar sunnatul ada, kaga ba za ka yi sunnatul ada ba ka ce ai kai Ahlus sunna ne, ka yi ta fama da rawani ko yaushe da ai magana ka ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya rawani, dan haka kai ma wato ainihin rawani kake yi. Kaga idan kai wannan sai a ce buzu ma a Nijar kenan, kaga shi ma Ahlus sunna ne, tunda shi ma adarsa yin rawani ne. An fahimta? Malam ya ce kamar misalin abin da yake ma idan kana so ka yi sunna shine ka bi ada ta garin ku, to a lokacin ka yi sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan shi ma ta mutanen garin su yayi, ba haka ba ne ba? Da haka duk abin da ba a kirgawa daga cikin at-ta'asi, ma'ana bin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sa, sahabbai sun raito sun ce wannan ibada ce kuma neman kusanci ne, to wannan shine abin da shari'a ta shar'anta. Misali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wani guri aka bashi abinci, da aka kawo damo sai ya cire hannunsa, ya ce ba zai ci ba. Aka ce haramun ne ya Rasulullah? Ya ce ba haramun ba ne, na samu al'umma ta suna kyankyamin damo, shi yasa ni ma ina kyankyamin sa. To kaga yanzu a kawo damo ka cire hannunka ka ce ai kai sunna, kaga ba sunna kai ba, kawai ka wasgina maka. Na fata an gane. Kamar a ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son abu, to shi ma mutum idan ya so wannan abun, to malam ya ce yana ƙara masa son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar an ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan son kabewa. Kaga mutum shi ma ya ce yana son kabewa, wannan son Annabi ne. An muka ce akwai wani daga cikin magabata da ɗansa ya ce baya son kabewa, baya ƙaunarta, sai ya cire takobi ya kashe masa kai. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son abu matuƙa, kai ka ce baka son shi, shi ka zama kiyan Annabi kenan, sai ya kashe shi. To ire-iren waɗannan malam ya ci gaba yana bayani akan abin da ya shafi irin waɗannan ibadodi da wasu suke yin guluwi a cikinsa, saboda littafi yana magana akan shari'a ta Allah da kuma shari'a wacce ba ta Allah bace ba. Ya ce wa ahlul ibadatil bid'iyya, amma su ma'abuta yin ibada wacce take ta bid'a ce, ba Allah ne ya saukar da burhani akan ta ba, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ba da hujja akan ta ba. Yace yuzayyinu lahum ash-shaytanu tilkal ibadati, shaytan ne fa yake ƙawata musu irin waɗannan ibadodin. Yace ai ibadodi ne masu kyawu, amma ba wai Allah ta'ala ne yake ƙawata musu ba. Wa yubghidu ilaihim as-subul ash-shar'iyya, amma sai ya sanya musu tsanar hanyoyi na tafarki wanda yake na shari'a ne. Sai ka samu duk abin da yake na shari'a ne mutum baya son sa. Hatta yubghiduhum fil ilmi, har ka gama ya sanya musu tsanar ilimi, wato kaga mutane ba sa son ilimi. Wal Qur'an, kuma kaga an sanya masu kiyayya da Alqur'ani, wal hadith, da kuma an sanya masu kiyayya a cikin hadisi. Fala yuhibbuna sima alquran, kaga ba sa son sauraron Alqur'ani, wal hadith, ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wala dhikruhu, ba ma sa son ambatansa. Wa qad yubghidu ilaihim hatta alkitab, har kaga ma mutum yana tsanar littafi ko abin da ya shafi rubutu, duk baya buƙata. Ire-iren waɗannan akan samu irin wannan daga cikin su. Fala yuhibbuna kitaban, kaga ba sa son littafi, wala man ma'ahu kitabun. Idan ma ya kasance kai kana yawan bin Alqur'ani, to sai kaga suna tsanakka. Mutum da yayi magana kace to ina ka samu aya ko nasi akan wannan, sai kaga baya son ka. Haka ne ko ba haka ba ne fa? Walau kana mushafan, ko da kuwa mushafi ne shi wannan Alqur'anin, au hadithan, ko kuma hadisi. Wannan yakan faru. A misalin da zan ba mu a yanzu shine akan fake da wasu ababe da suke son Annabi sallallahu alaihi wasallam ne sai ake tafka kurakurai. Misali yanzu kiɗe-kiɗe, mutum ya yi ta kiɗa yana waƙa yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yabo, to sai ka same shi baya son Alkur'ani, za ka same shi bai haddace Alkur'ani ba. Idan ka ja mashi aya bai san ma'anarta ba.
An fahimta da kyau ko? Yanzu ka je ƙauye, za ka samu mata a ƙauye, yara a ƙauye sun cika wayoyinsu da kiɗe-kiɗe da sunan yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba su iya arwalla ba, ba su iya wankan janaba ba, ba su san Allah ba, ba su san Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa ɗin ba, ba su san shi ba. Amma wannan sauraron kiɗe-kiɗen da suke yi, ganin suke ibada suke. To yuzayyinu lahum ash-shaytanu a'malahum din kenan. Sai shi ɗaya yana ƙawata musu. Da yanzu wani zai ware speaker yana sauraron wani mawaki wanda aka ce yana yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, da ka ce masa ba kyau sai ce kai makiyin Annabi ne. Shi kenan fa hujjarsa. Amma shi fa bai san Alkur'ani ba, bai san hadisi ba, amma wai wannan sauraron kiɗe-kiɗen da yake yi, wai wato ainihin wannan addini ne. To kaga duk wanda ya maka haka ya zalunce ka, ya cuce ka. Kuma ababen da suke ta faruwa kenan, an hana ka kama san Allah din, an hana ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ɗora maka fiyano da ganga da kiɗe-kiɗe kawai kana yi. Wannan zalunci ne ko shakka babu, kuma wannan ba addini ba ne. Babu wani addini da aka gwama da kiɗa wanda yake addini ne daga Allah zuwa ga manzansa ko manzanninsa, babu shi. Wannan ba addini ba ne ba, mutum kawai yana yaudarar kansa ne. Saboda a cikin misali yanzu mai abu wannan mai littafin abin da yake cewa inna salata khataruha azim, ba haka ba ne ba? Eh, wa babu ha menene? To kai baka ma gama da wannan baka kuma ka da sauraron kiɗa. A ai in wancan addini ne, bari ka fara gamawa da wannan, kama san menene hukunce hukuncen sallan. Amma sai ka bar abin da yake wajib ne da shi yake shiga aljanna, ka je ka kama abin da koda ya inganta to ja'izi ne. Ina fata an fahimta. Kuma wannan ba a ƙirga shi a matsayin soyayya ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Misalin da zan ba mu a nan shine, kawai ka cika matarka da waƙe-waƙen soyayya da kalaman soyayya, ka yi ta mata waƙa ta soyayya, amma baka ba ta cefane, za ku daidaita? Wallahi ba za ku daidaita ba. Dole ne ta gani a ƙasa. To soyayya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana yin ta ne da bin umarninsa, da bin abin da ya umarni, da hannuwa ga abin da ya yi hani. To wannan shine soyayya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina fata mun fahimta. Babu kiɗi a cikin addinin musulunci, babu waɗannan waƙe-waƙen a cikin addinin musulunci. Ina fatar muna fahimta. Kuma ababe ne da suke shagaltarwa. Zai wahala ka samu mai waƙe-waƙe ka same shi mutumin da yake yana wato ainihin karatu ne na addini. To malam ya ce su irin waɗannan mutanen sukan yi ƙiyayya da wanda yake ma a tattare da shi akwai karatu. Yanzu duk mutumin da yake bin irin waɗannan soye-soyen zuciyarsa ya tsane ka ce ina annabi ya ce, ba haka ba ne ba? Duk abin da zai kawo maka na shiriri ta in ka ce ina aya ina hadisi, to adawa zai yi da kai, baya son ka. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Ba zai so ka ba, zai adawa da kai. A ya fi son duk abin da ya kwaso ya ga dama ya faɗa, sai a ce ai ta iya yiwa, a ikon Allah ya fi ƙarfin haka. Ba haka ba ne ba? To wannan kuma ba ma'auni ba ne ba, domin da ma'auni ne to ba za a turo annabawa ba su bambance tsakanin daidai da wanda ba daidai ba. Ai mun san Allah zai iya komai, ba abin da Allah ba zai iya ba. In dai na alkhairi ne komai Allah zai iya yi. Amma tare da haka aka turo annabawa da manzanni, aka ce ga abin da za a yi daidai, ga wanda ba daidai ba. Ba haka ba ne ba? Wannan shine. Shi yasa shi kansa Alqur'ani ne ake kiransa da Alfurqan, ai ma yufarriqu bainal haqqi wal batil, abin da yake bambancewa tsakanin abin da yake na gaske da wanda yake na bata ne. Wannan shine dalili. Malam ya ce kama hukiyan Nasrabadi, kamar yanda an-Nasrabadi yayi hikaya, annahum kanu yaquluna, su irin waɗannan mutane sun kasance suna cewa fara'a yaɗu ilmul khiraq, wato suna barin ilimi na kai ce philosophy, wato ilimi na tasawuf, ilimi na mantiq, na abin da kawai mutum ya siffanta abu ya ce abu kaza zai iya faruwa. Kaga wannan baya buƙata a karantar da kai, baya buƙatar sai ka samu malami, kawai abin da kwakwalwarka ta zayyana ma to kawai shikenan ya zama ilimi. To shine abin da su suke so, yaɗu ilmul khiraq. Shi wannan malami suna zagin sa, suna cewa ai yana barin irin waɗannan ilmoman ne, wa ya'khudhu ilmul waraq, wai sai ya riƙe ilimin takarda, wato na littattafai na Alqur'ani na hadisi. Zagin da suke masa kenan. Qala, sai ya ce wa kuntu asturu alwahi minhum, na kasance ina koya alluna na ma idan suka zo. Su irin waɗannan mutanen tunda ana tare da su a lokacin, kamar malamai sun samu irin wannan fama ɗin a lokacin, za ka iya samu lokacin tasawuf, to sai ka samu ko da wani malami ne bajimin sunna, sai ka samu ya ɗan ɗosani sufancin.
Ko ilmul kalam. An gane ko? Saboda a lokacin da ya taso, lokacinsa ne wannan kasuwar take ci. Wala Allah ma dukkanin malamansa a hannunsu da ya yi karatu irin waɗannan malaman ne. To saboda haka ilimin a cushe yake. To tunda mutum yana da ilimin kitabu wa sunna, wasu ababen idan ya auna su da littafi, ya auna su da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga ba su daidai ba, sai ya watsi da su. To amma da za a yi tarjamarsa a farkon lokacinsa, sai a ce ai da yana da tasawuf, ko yana da ilmul mantiq, ko yana da ilmul kalam. Ina fata an fahimta, ko yana da falsafa. Galiban abin da yake faruwa kenan. Kamar Imamun Nawawi zaka samu ana jingina masa irin wannan, a yana da ilmin falsafa da can ya dosa irin waɗannan. An fahimta ko? Ko Ibn Hajar al-Asqalani zaka samu ana jingina masa wannan. Imamu Ghazali sai da ta kai ya ce na yi nutson da na kai da ko da an kira ni ma ba zan ji ba, amma Allah ta'ala ya dawo da ni. Al-Imam Fakhruddin Razi, wanda shi kai shi ma jigo ne a cikin ilmul kalam, saboda a lokacin kasuwar da take tashe kenan, malaman da suke tashe kenan, duk abin da za a koya maka sai an juya an sa falsafa a cikinsa. To shi yasa Ibn Taymiyya idan ya zo, in kana karanta littattafan Ibn Taymiyya, zaka samu shi ma saboda irin munaza'a da kuma zamaninsa kasuwar tana ci, zaka samu littattafan Ibn Taymiyya ba kowa yake ganewa ba, don falsafa ta yi yawa. Shi ma a lokacin abin da yake cin gajiya kenan, duk da cewa yana faɗa da ita, ya yi ja'in ja, ya yi musu, an buga akan ilmul kalam da falsafa da sauransu. To amma duk da haka zaka samu ababen suna yin tasiri a ciki. To amma kaman Fakhruddin Razi da muka ce shi kan shi da jigo ne a cikin ilmul kalam, amma ƙarshe sai da ya tuba ya yi littafinsa, wato Ilzamul Awam an ilmul kalam, wato yi wa gama garin mutane da baibayi, a yi masu linzami akan shiga ilmul kalam, wato mutum ya riƙa karatun irin waɗannan ababen. To sai ka samu ya bar abin da yake wajibi, ya ɗosani wani abu da ba wajibi ba ne ba, kuma wannan abin ya kai shiga ya bar Allah, saboda bai san Allah ba, ya shiga wasu maganganun da ba za ka iya bambancewa tsakanin gaskiya da ƙarya ba, saboda ababe ne da sun fi kama da gaskiya, kwatance ne kawai. Akwai ulum da idan mutum ya karanta su bai san Allah ba, to za su hallakar da shi. Akwai ulum da idan mutum ya karanta su ko da bai san Allah ba, to za su gane da shi Allah. Ina fata an fahimta. A ilmomin da idan mutum ya karanta su ko da bai san Allah ba, bai san addinin musulunci ba, to ta iya yiwuwa su taimaka masa zuwa ga gane Allah. Misali astronomy, ilmu tanjim, wato ilimin taurari, sanin sararin samaniya. Irin waɗannan astronomers ɗin idan suka je suka duba, za su ga wannan abin ya gagari nature, ya gagari iliminsu. To kawai abin da suke buƙata a ce akwai wanda ya yi wannan, shi suke buƙata. To wanda ya yi wannan abin, to za su sallama masa cewa eh, lallai ya cancanta da abawata masa. Ko abin da ya shafi wato geology, ilimin ƙasa da ma'adanan ƙasa, idan mutum ya karanta su zai tabbatar da cewa akwai Allah. Ko ilimi da ya shafi wato a ilimin sassan ɗan adam, sassan ɗan adam, duk wanda ya karanta wannan ilimin, to idan yana da rabo sai Allah ya ta'ala ya shirya da shi, saboda ilimi ne da zai nuna maka cewa lallai Allah is the best engineer, babu wanda ya kai shi. Shi yasa shi kansa ya fito ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, madalla albarkoki sun tabbata ga mafificin halitta wanda ya fi kowa iya halitta. Bayan ya gama bayanin yadda ya halicci ɗan adam, sai da ya jinjina wa kansa. To duk mutumin da ya karanta ire-iren waɗannan ilmoman, to baya nesa daga ishe musulunci. Ina fata an fahimta. Ababen da idan mutum, ilmoman da idan mutum ya karanta su ya iya halaka idan bai samu addini ba, ya yi ƙarfi a cikinsu ba. Abu na farko akwai shi wannan ilmul kalam ɗin, saboda komai sai an yi, an juyar da shi, an yi maka kwatance, an ce ma wannan da wancan, sannan zaka gane. Ina fata an fahimta. Yanzu misali da ake cewa ita Salatul Fatih ba a ba sahabbai ita ba, duk su Abubakar Siddiq da Umar da Uthman da Ali da ya fi so, yarsa ma Fatima bai bata ba, sai ya zo ya ba mu wani. To kaga tun nan kaga hujjarsa ta ƙare, ko ba haka ba? To amma saboda ilmul kalam sai a ce maka ai abin da yasa ba a ba su ba, Likulli ajalin kitab, shi komi da lokacinsa. Kuma kai ka yadda, dole za ka yadda da cewa komai da lokacinsa. Sai ce to lokacin da za a bayar da ita lokaci ne bai ba a wajen Allah. Sai ka ce to haka ne, ba haka ba ne ba, tunda lokaci bai ba, to kaga wannan kuma wani abu ne. Don haka akwai a ƙarshen zamani wani zai zo shine za a bama, kaga dole za ka yadda kuma. To ire-iren waɗannan ababen da su ne ake lankwasa mutum. Amma idan ka koma ma kitabu wa sunna ba za ka yarda da wannan tawilin ba. Duk wani tawilin za a maka kasancewa shirme ne. Sayyidina Ali lokacin da wannan ya je gidansa yake cewa ku ahal, wato ku wato ainihin Ahlul Bait, hal indakum shay'un khassa bikum bin nabiy sallallahu alaihi wasallam, ko kuna da wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance ku da shi a matsayin ku na yan gaban goshi? A Sayyidina Ali kaga gashi sahabi yana da matsayi ƙwaya uku. Na farko gashi dan uwan dan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga Ahlul Bait ne. Abu na biyu, surukin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ko da babu wannan karaba din. To tunda ya shiga gidan annabta ya yi aure, kaga ya zama surukinsa, kaga ya zama dan gida kenan. Abu na uku, gashi kuma sahabinsa, kaga yana da haƙƙi ƙwaya uku. Sabanin wasu sahabbai kawai sahabbai ne, sabanin wasu sahabbai ne surukan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To shi yana da matsayi har uku. To shine sai yake tambayar sa cewa ko akwai wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓe ku da shi ya baku a matsayin waɗanda makusantansa ne? Sayyidina Ali ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai keɓe wani ba daga balarabi ko wanda yake ba ajami ne, ko wanda yake ɗan gidansa ne ko ba ɗan gidansa ba, ko wanda yake sahabi ne ko ba sahabi ba ne. Duk addinin nan abu ɗaya ne aka bayar. Abin da aka ba wannan shi aka ba wancan. Sai ce to fa ma fi hadhihi sahifa, ga wata jaka can ina gani, ba wani abu dan sirri sirri da aka baka ka ɓoye? Sai Sayyidina Ali yake cewa a wannan wasiya ce kadai wadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi, cewa dole a ribato a karɓo ribataccen yaƙi ma daman musulmi ne. An fahimta ko? Idan aka yi mamaya aka zo aka yi yaƙi aka kama musulmi aka je aka riƙe, to wannan wajibi ne a sa kuɗin baitul mali a fanso wannan musulmin a dawo da shi a cikin musulmi ya samu yanci. Wa Allah yuqtala mu'minin bi kafirin, kuma ba a kashe mutum dan ya kashe kafiri. Idan musulmi ya kashe kafiri ba za a kashe shi ba. Su ne kadai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta. Kuma ya ce kuma na sanannen ilimi ne, in ka je wurin sahabbai zaka samu wannan ilimi. Mu ba keɓe mu da wani abu ba. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika sakonsa da aka aiko shi, babu wani da ya bawa sako daga baya. Ina fata an fahimta. Kaga wannan nassi zai mi nassi zai karyata wannan magana. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa da Nana Fatima, qita'atun minni, wani yanki ne daga gare ni, yusibuha ma yusibuni, duk abin da zai shafe ta ni ma zai iya shafa ta. Ma'ana duk raɗaɗin da za ta ji zan ji, wa yughdibuni ma yughdibuha, duk abin da zai bakanta mata yana bakanta mata. Amma tare da haka an samu matsala a cikin gado ko bayan yayi wafati ta zo ta ce tana neman gadon mahaifinta, ta ji cewa ita ma ga wani abu na mahaifinta, soyayya ta ɗa da kuma uba, ta riƙe a matsayin shine gadonta. Sayyidina Abi Bakar ya ce babu wani gado. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa nahnu ma'asharatul anbiya ila Nura fama taraknahu fa huwa sadaqa. Mu dandazan annabawa ba a gadon mu, duk abin da muka bari to wannan sunansa sadaka, kawai za a kai a raba bayan Allah. Ba haka ba ne ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake cewa duk wanda ya mutu ya bar maraya a kawo man shi, ni zan riƙe shi. Ina fata an gane. To amma tare da haka bata ji daɗin wannan abun ba, kuma yana cikin ababen da suka dame ta. To a yanzu da abin da take so da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar wasiya, wanne za a bi? Kaga wasiya Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Amma ita bata san da wannan hadisin ba. To inda an samu inda akwai sako tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani, ita fa ya kamata ya dawo ya lallashe ta, ce ta ke haƙuri, wannan shine abin da Allah ya hukunci. Ai kaga za ta hannu, ba haka ba ne ba? Za ta hannu. Shi wancan ya ce jika Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Allah da jika da ɗawon ne yafi wani yafi mukami, wani yafi matsayi. Kaga ɗaya yafi matsayi.
Ba haka ba ne ba? Sannan kuma an samu matsala bayan wafatinsa, ya rasu ko bai rasu ba, ba a samu wannan munaza'a din tsakanin sahabbai ba. A lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya fito ya bayani, ya zo mu wani cikin su ya ce kai na fara su, don haka a kwantar da hankali, gashi gashi, amma bai ba. Haka nan ma a lokacin da aka samu matsala tsakanin fahimta tsakanin sahabbai, sai na Ali da ɓangaren sai da Aisha, kaga wannan lokacin an yi ta zubar da jini. A wannan gurin aka soke taguwar Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda ita aka nufa da aka kashe ta. An kashe sahabbai, an zubar da jinin sahabbai a wannan lokacin. Wannan lokacin bai fi muhimmanci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya bayani ba? A lokacin ya fi muhimmanci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya bayani, tunda shine yake faɗa cewa gushewar Ka'aba a ban ƙasa ya zama na an shafe ta babu ta, wallahi ya fi sauƙi da a zubar da jinin mumini ɗaya. Ka duba fa Ka'aba da dai yanzu ne ita muke kalla mu yi sallah. Duk wani musulmi a duniya sai ya kalli Ka'aba ya yi sallah. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ta gushe, zamana babu ta, an roshe ta, wani ya zo ya fatattake ta, ya kawar da ita a ban ƙasa, ya fi sauƙi a wajen Allah da a zubar da ran mumini da jinin mumini ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fito ba. Sai bayan wannan lokacin sai kuma ya zo ya ba wani a can garin wani abu ya zo ya kawo mutane. Kaga wannan kuskure, kaga ya zama manzon manzo kenan. Ba haka ba ne ba? Wannan kuskure. Duk mutumin da yake da fahimtar kitabu wa sunna ba zai ɗauki, ba zai kururuci irin wannan abun ba. Yan an faɗa sai dai kawai in ya ji abin da ba za ka yi magana ba ne kawai ka yi shiru, amma ka bar aƙida ka a zuciyarka. Ina fatan muna fahimta. Kuma ana bautawa Allah ne da abin da ya yarda da shi, ba abin da wani ya maka dabara ka yarda da shi ba. Ina fata an gane. Wato shi addinin musulunci sauƙi ne da shi, babu kwane-kwane. Ya Allah ya ce ayi, kawai sai ayi. Ya Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ayi, kawai sai ayi. Kuma babu tashin hankali. Ni yanzu misali na ce zan bi Allah da manzansa ne, ba zan bi kowa a ban ƙasa ba. Laifin me kai? Ba laifin da kai. Ina fata an fahimta. Wani ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zuba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ido, ya ce ya Rasulullah ina son ka. Da fata an gane. Yawa ga wanda zai gane ya ce baya son sa in ba dan wuta ba. Ya ce ya Rasulullah ina son ka, amma tashin hankali na ɗaya ne, a waye gari a ranar gobe kiyama da yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam da ka bar duniya ko na bar duniya shikenan mun hannun riga, ba zan ƙara ganin ka ba ya Rasulullah. Ce wallahi wannan shine damuwa ta a koyaushe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka damu, almar'u ma'a man ahabba. Ai mutum yana tare da wanda yake so, wato wanda duk wanda kake so zaka waye gari tare da shi. Kaga me wannan yake nuna maka? Wai ba abin nan ne, ba is ne. Me wannan yake nuna maka? Duk mutumin da kake so, idan mutumin kirki ne za a tashe ku da shi a ranar gobe kiyama. Idan mutumin banza kake so fa tare za a tashe ku da shi a ranar gobe kiyama. Kar ma kai wata wata, abin da zai faru kenan. To sai ce ya Rasulullah, ni na san cewa kai kana sama jannatul a'la, kana can ta kololuwa, mu kuma muna can wurin yan jigari jigari. Ya Rasulullah, ai ba za mu haɗu ba. Sai ke cewa faman yuti illaha war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka da sharadin ɗaya ne. Menene sharadin? Man yuti illaha war rasul, wanda yayi wa Allah da'a, yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a, to yana tare da Annabi. Zai riƙa zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta a aljanna yana ganawa da shi. Wannan shine sharadi. Kawai kai wa Allah da'a, kai wa wayi da'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a. In kai wannan, ƙyale kowa, duk wanda za ka yi wa da'a a ƙarƙashin waɗannan ne. Allah ne zai ce, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ne zai ce a yi wa wani da'a. Ba haka ba ne ba? Ba shine ya ce ku yi wa shugabanninku da'a ba? Ba shine ya ce ku yi wa iyaye da'a ba? Kaga duk a ƙarƙashin faɗar Allah ne da manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, sai ce mi wa bil walidaini ihsana. Ina fata an fahimta. Kaga Allah ta'ala shi ya faɗi iyaye suna da matsayi, to kaga sai ka bi su, yana cikin da'ar Allah kenan. Dan Allah ya ce kai, dan haka sai kai. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a girmama manya, ba haka ya ce ba? To kaga in ka girmama manya a nawa kai wa da'a? Annabi sallallahu alaihi wasallam kai wa da'a.
Ya ce a girmama furfura. Idan ka girmama furfura, wa kai wa da'a? Annabi kai wa da'a. Abubuwan suna da sauƙi, ina fata mun fahimta. Mala ya ci gaba yana cewa, wato shi a Nasarul Badi yake cewa, wa kuntu astru alwahi minhum, hatta kai ina ɓoye alluna na rubutu da nake yi na ilimi, tunda da can da alluna ake rubutu. Duk hadisan nan da kuke gani muna karanta a da, duk alluna ake rubuta su. To yakan ɓoye allunan sa kada su gan shi su yi masa jifa'i, su ce ai shi yana riƙon ilimi, saboda ana adawa da ilimi a lokacin. Kuma in kuka duba hatta a nan baya baya a waɗannan karnukan, abin da ya faru kenan lokacin da su maguzawa da suka shafi ɓangaren addinin Kiristoci, lokacin da suka so su bautar da mutane, sai suka kore ilimi daga cikinsu. Sai zama da duk mutumin da ya zo da ilimi, to hukuncinsa za a kwakwale masa ido ne, a yanka shi, a shanya shi ga rana sai ya mutu. Wannan shine hukunci. Su waɗannan fada-fadan na coci sai suke biya wa shugabanni bukatocinsu, sai suka su ce ilimi haramun ne, duk wani abu da ya shafi ilimi wannan haramun ne, saboda idan mutane suka zama jahilai, to duk tsarin da aka yi musu kuma za su bi. Ina fata an fahimta. To shi ya haifar da abin da ake kira da revolution, wato aka kawar da waɗannan shugabannin, aka ce ba a yi, saboda masu addinai sun ƙaƙaba masu wasu ababen da ba Allah ne ya ce a yi ba, ba manzanninsu ne da suka shuɗe suka ce su a yi ba. Su suka ƙirƙiro waɗannan ababen, sai suka gwama su cikin addini, cewa addini ya ce ilimi haramun ne, da haka duk abin da ya shafi ilimi ba za a yi amfani da shi ba. Sai aka sanya doka, duk wanda aka kama yanzu da littafi ko alƙalami, wannan kashinsa ya bushe. To da mutane suka gaji, talakawa suka gaji, sai suka yi revolution, aka kawar da shugabanni, sai aka samu aƙidar secularism, wato ɗan ba ruwan Allah kenan. Duk wani abu babu ruwan Allah a cikinsa, siyasa ba addini a cikinta, komai babu addini a cikinsa, shine aƙidar secularism. Ita kuma kaga aƙidar secularism mummuna aƙida ce, dan ba kaddara, da abin da ya faru za a ce nature ne. Da ka ce Allah, a ce kai wani Allah, ba wani Allah. Dalili, wancan addini ya gadan musu da fitintinu da wahala. Da suka gaji sai suka ce to yanzu ba ruwansu da addini, shine secularism ɗin. Ina fata an fahimta. To kaga yan secularism na farko kenan, ba ilimi, kawai sai dai mutum ya riƙa amfani da falsafarsa, abin da ya zo masa kawai ya faɗa. Saboda haka yanzu nan da na shiga gida na fito, sai in ce kai, amma an fa yi min wahayi, an ce ba sai kun yi isha'i ba yau, shikenan kuma an yarda. A to ka tambaye ni hujja, tunda shaci faɗi ne addini, kaga babu magana hujja kenan. Shi yasa to ba sa son duk wani mutum da yake da ilimi, duk wani mutum da zai buɗe littafi ya ce zai karanta, to ba sa son shi. Mala ya ce na kasance ina ɓoye littattafai na daga gare su, falan ma kabartu, lokacin da na tsufa, ihtaju ila ilmi, sai suka yi ja in ja cikin ilimina. Lokacin da bana iya da'awa in fita in buga da su, to sai suka ja da ilimina, suka yi ƙoƙarin su batar da duk abin da na tara na ilimi. Mala ya ce wa kazalika hukiya sirriyul qasadi, asariyul maglis sakadi alfarisi. Shi ma wannan wani malami ne dan asali mutumin Bagadada ne. Ya ce anna wahidan minhum dakhala alaihi falamma ra'a indahu mihbaratan wa qalaman kharaja. Wanda daga cikin irin masu wannan fahimta din ya shiga wajensa wata rana, da ya ga alƙalami da tawada kawai sai ya fita, saboda adawa yake da irin waɗannan ababe. Kuskure ne ka ga mutum tare da su, to da zarar aka ganka da su a lokacin ba za a yi mu'amala da kai ba, shikenan ka shiga kuma wani sahu. Walam ya aqida indahu, ya qa'ada indahu, bai zauna inda yake ba. Wala hadha qala Sahal bin Abdullahi Tustari. Sahal bin Abdullahi Tustari ba sufi ne, an gane ko? Shi ma sufi ne, amma ba irin wancan sufin ba. Kamar yadda muka san a wato ainihin Abdulkadir Jeli, shi ma kaga sufi ne, ba sufi ne, amma dukkaninsu sufancinsu ba irin wancan sufancin ba ne. Su sufancinsu a ƙa'ida na farko alkitabu was sunna shine wazaninsu, ƙa'ida ta farko kenan. Duk abin da zaka ɗauka to ya zama ma'khudhun min alkitabi wa Allah. Abu na huɗu, a riƙa cika alƙawari. Ina fata an gane. Abu na biyar, za a ƙaurace wa duk wani tafarki na ma'asiya. To kaga wannan shine abin da yake sufanci ne. Amma mutum ya zo bai sallah, in kai magana ya ce ai ga inda yake sallah, an gane ko?
Ai mutane suka ce masa kai la'anna baka sallar azhar, baka sallar la'asar, fa yaskuta, sai ya shiru. Dan in ya faɗa musu inda yake sallah ba za su yarda ba. Zai ce maka annahu yusalli fi Masjid al-Abyad, akwai farin masallaci da ke Rauda, sai ce ai ce yake sallah. Tunda sun ce khudwatu waliyin, shi waliyi irin waɗannan in suka yi taka ɗaya sai ka yi kusan dubu nawa sannan ka yi irin tasu. To kaga wanda yake irin wannan taka ai zai je Saudiya da ko in yayi ɗai biyu ya isa a yi sallah tare da shi ya dawo. To sai ka samu ga mutum zaune kuma sai ya ce maka ai ya je wata ƙasa ya yi sallah, saboda haka ba zai yi sallah ba. Ko mutum ya halatta wa kansa haramun ya ce kuma addini ne wannan, duk yana cikin waɗannan aƙidodin. An gane da kyau ko? Ko kuma akwai wani shi ma sufin da aka gani yana sabon Allah sai ce ai shi sufi baya yin riya. An gane ko? Sufi baya riya. Idan kaga sufi yana zina to sallah yake, saboda baya son riya, shi yasa sai kai kaga zina, amma ba zina ce ba. In kaga yana shan giya to ba shan giya ne yake ba, wata ibada ce yake yi, saboda baya son riya. To kai sai ka gani a ganinka sai ka ga cewa giya ce yake sha. Kaga wannan ai dabara ce, ai dabara ce. Kowa ba sai ta iskancin sa ba, in kai magana ce ai shi baya son riya ne ga abin da yake yi. Wannan yana cikin ababen da suke haifar da irin waɗannan aƙidodi. Malam ya ci gaba yana cewa falamma na'am. To shine Sahal ibn Abdullahi Tustari yake cewa ya ma'ashar sufiya, ya ku taron sufayi, la tufariqu sawadu alal bayad, kar ku bambance tsakanin fari da baki. Kar ku raba tsakanin fari da baki, ba sa rabuwa. Ma'ana kar ku raba tsakanin tawada da kuma takarda, ma'ana a ci gaba da neman ilimi. Fama faraka ahadu sawadu, ɗai ba zai taɓa rabawa tsakanin baki alal bayadi ba akan fari. Mato mutum ba zai taɓa rabuwa da takarda da alƙalami ba illa ta zandaka, sai ya zandaka, sai ya fita musulunci. Zandaka shine mutum ya riƙa ganin ma ba Allah, ya saba wa shari'a Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya saba wa alqur'ani, abin da ya ga dama shi zai riƙa yi, shine zandaka. Ko ga abin da Allah ya ce ka saba mashi ka ce ƙarya ne, to wannan zandaka ce. To kaga duk mutumin da zai riƙa yin shaci faɗi a cikin addini, ya ba alqur'ani ya ba hadisi, kaga dole ya saba masu. Dole addini ya ce ayi wannan, shi kuma ya raraka ya yi jeji, kaga ya saba musu kenan, ya shiga zandaka kenan. Allah ya kiyashe mu. Wa qala al-Junaidu, shi ma an san Junaidu sufi ne ko? Ba ƙaramin sufi ba, amma sufi na sunna. Yace allamana hadha mabaniyun ala alkitabi was sunna, afwan, ilmuna hadha mabaniyun ala alkitabi was sunna. Wannan ilimi da kuka gan mu a cikin sa na tasawuf, na sufanci, to abun ginawa ne daga kitabu was sunna, wato alqur'ani da kuma sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. To kaga me laifin wannan? Ina fata an gane me laifin wannan. Kaga babu laifi. Duk sufancin da za ka yi, kaga sufanci ne mai kyau za ka yi. Yanzu misali ai sufanci ne a baka appointment a cikin gwamnati, kana malami ka ce baka so, ba sufanci ne ba? Ko ba sufanci ne ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mun karanta jiya a nan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sakana albadiyata jafa wa man ittaba as-sayda gafal wa man ittaba as-sultana uftitin. Duk wanda ya zauna zaman ƙauye ya ƙi fitowa birni ya nemi ilimi, to zai yi jafa'i. Haka nan ma duk mutumin da bai da aiki sai farauta sai neman kuɗi, to zai rafkana daga barin addini. Haka nan ma duk mutumin da ya bi mai mulki ya bi sarki, to za a jarrabe shi. Ba aka bari ba? Kaga in aka baka kace ba za ka karɓa ba, tare da cewa ja'izi ne, ba wanda ya ce in ka karɓa kai haramun, haka ne ko ba haka ba ne? Amma kai a lokacin sai kaga ba za ka iya mallakar addinin ka ba, sai ka bari. Kaga tasawufi ne wannan mai kyau, wannan tasawufi ne ke, ina fata mun fahimta. To ire-iren waɗannan kaman al-istibra'u fi din, wato kuɓuta daga addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa misali wa man ittaqa shubuhat, wanda ya ki shubuhohi ya bar su, istabra li dinihi, wanda ya kuɓutar da addininsa, wa irdihi, da mutuncinsa. Abu ne yayi kama da halal, yayi kama da haram, sai ka auna ka auna kai watsi da shi, kai ka ce ko da ja'izi ne a lokacin inda ana ja'ija, to ka bar musu kayan su. To wannan shi ma tasawuf ne, wannan shi ma sufanci ne, ina fata an gane.
Malam ya ci gaba yana cewa wato ilmuna hadha mabniyun ala alkitabi was sunna. Wannan ilimin mu abinda aka gina ne daga littafin Allah da kuma sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Faman lam yaqra alqur'ana, dan haka duk wanda bai karanta alqur'ani ba, wa yaktubu alhaditha, bai rubuta hadisi ba, la yuqtada bihi fi hadha sha'an, ba a koyi da shi a cikin wannan tasawufin. Duk kaga wazani ne wannan. Wannan da yake kiransa sufi ya san alqur'ani, ya san tafsiri, ya san hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam, bai sani ba, to koyi watsi da shi, ba sufi ba ne ba. Ina fata an fahimta. Kaga akwai sufanci addini fa, akwai sufanci addini, kamar yadda akwai dukkanin ibadodin da ake jinginawa da ba su dace a cikin addini ba, ai akwai su a cikin addini. Misali, mutumin da ya lizimci wata ibada wadda ba a dora masa ba, kaga in kai magana zai ce a hailala din, zikirin, istighfarin, a duk babu su a cikin addini. Akwai su a cikin addini. Ina fata an gane. Kamar yanzu a ce ka zo ka yi raka'a 1000, a sallah ba halal ba ne, ba ma wajibi bace ba, wajibi ce, amma wacce kai akan tsarin da kai an shar'anta maka? A ba shar'anta maka ba. Kaga shi yasa sai kira littafin al-ibadatu shar'iyya wal farqu bainaha wa bainal bid'iyya. Wato ibadodi ne da sun yi kama da addini, sun yi kama da na addini, amma kuma sun saba wa addini dan ba addini ne ya ce ayi ba. Ina fata mun fahimta da kyau. Misalin da zan bamu a nan shine, duk mutumin da zai kirkiro wata ibada a bayan sallah asuba ne, ko a bayan sallah azhar ne, ko gab da magariba ne, ya ce a zauna a yi wannan adadi kaza, wannan adadi kaza, wannan adadi kaza, to a ka'ida yana cin gyara annabi sallallahu alaihi wasallam. Me hujja a nan? Waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ɗin, wallahi ma ba zai iya yin su ba. A ce yana da full time, kar ya yi sallah, kar ya yi komai, ya yi abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na zikirai, wallahi ba zai iya ƙarashe shi ba a rana ba. Ka duba a cikin littattafai, zikirin yawmi wal layla na annabi sallallahu alaihi wa sallam, wato zikirai da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a rana da yini, wallahi ba za ka iya karasa su ba. A baka nan karanci cikin su Hisnul Muslim, a ce ka sauke shi yau, ai an baka aiki. Kaga wai dan kankani ne da ka sa shi a jima ba san yana nan ba. To annabi sallallahu alaihi wasallam duka su yake yi duka. Yaran du'aul istiftahi kadai liman zai tsaya yayi sai ya ja muku lokaci, ba haka ba ne ba? To kai da baka gama na annabi sallallahu alaihi wasallam ka ɗauko na wani, me kake nufi kenan? Ko kuma kai wanda ka kawo wa mutane wannan, kai din fa ka san annabi sallallahu alaihi wasallam fa ya faɗi wasu ya ce ayi, a to yanzu abin da kake so a ajiye na annabi sallallahu alaihi wasallam ayi naka. Kaga wannan kuskure ne. Saboda haka har in za ka kawo mana wani, bari mu gama na annabi sallallahu alaihi wasallam din, bari mu gama nashi. Saboda haka ba ka da lokacin da za ka ɗauki zikirin wani ga na annabi sallallahu alaihi wa sallam, kai ma kanka ka san kai wata. Kamar misali fa ne ka je za ka yi exams, ga criteria, ga komai, ga syllabus, ga handout malami ya baku, ya ce wannan fa duka abin da ke cikin handout ɗin nan shi zai fito a cikin exams. Misali, da Allah ka bari wani student irin kai kawo maka wani handout ya ce shi zai fito, ka ajiye wannan ka karanta wannan shi za a yi exam, da Allah za ka bari? Kana ruwa. Saboda haka mutum ya kawo maka wani abu ya ce ka ajiye na annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi nasa, wallahi ka kai ma baka yi dabara ba, baka yi tunani ba. Ina fata mun fahimta. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo zikirai, duk abin da mutum zai yi annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa. Zaka zauna, annabi ya faɗa ma yanda zaka yi. Zaka fita gida, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma yanda zaka yi. Idan fita ce ta zuwa masallaci, an faɗa ma yanda zaka yi. Idan zaka dawo, an faɗa ma yanda zaka yi. Idan zaka ci, an faɗa ma yanda zaka yi. Zaka sha, an faɗa ma yanda zaka yi. Hatta sutura wannan da tsohuwa da sabuwa, sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma yanda zaka yi. Kwanciya yanda zaka yi, sai da aka faɗa ma da abin da zaka faɗa. Duk annabi sallallahu alaihi wasallam, zikiran da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi idan zai kwanta, idan ka tattara su ma kila ba za ka yi bacci ba, dan ba za ka gama su ba. Kai ka tattara su ka ce za ka riƙa yin su, wallahi ba za ka yi bacci ba, saboda suna da yawa waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. To ina kaga lokacin da wani zai kawo maka wani ya ce ka yi kuma ba a karkar wannan ba. To wannan shine abin da kowa ya kamata ya fahimta. Ko shakka babu, bin annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wata shari'a tana cikin bin annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wani bata kuma yana cikin saba wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina fata mun fahimta. Kamar mutum ne ya je ya ce wani malami ya masa addu'a, kuma babansa yana rayu.
Kaga ya ɓata kansa lokaci. Babanka yana raye, mahaifiyarka tana raye. A nan garin wani malami yake bani labari, ya ce akwai wani gulbi ya kawo, za su je gona. Idan yana yi wa iyayensa da'a gwargwaro, an san shi mutum ne mai yi wa iyaye da'a sosai da sosai. To za su je gona, ya biya ya gaishe da mahaifiyarsa, ya ce zai tafi gona, sai ta ce Allah ya tsare ka daga dukkanin sharri, sai ce amin. Gulbi ya kawo, kaga babu tun zuwa gona, sai ce shi mahaifiyarsa ta ce Allah ya tsare shi daga dukkanin sharri, don haka wallahi zai taka gulbin nan ya tafi. A garin nan fa, karka ce a wani gari aka yi, kace a cikin littafi ne, a garin nan. Ya ce wallahi ya taka ruwan ya tsallaka kamar yadda zaka taka ƙasa ka wuce, haka ya tafi. Tunda addu'ar mahaifa ba ta da shamaki. Na gargare ne iyayen nan, ba na gargare ba ne ba, musulmai ne, mujirmai ne, inda suka yi maka addu'a wallahi Allah ta'ala zai karɓa. Wannan alƙawari ne na Allah. To a kaji wurin wani malami ya maka addu'a, ga iyayenka suna raye, kaga kana ɓata kanka lokaci ne. Duk buƙatar da ta taso maka, ka je ka ɗauki wani abu mai kyau wanda ka san iyayenka za ya faranta masu rai, ko mai tsufanka ko mai shekarunka, madaman suna raye, ka je ka ɗauka, ka je ka kai masu ihsani, kai masu ɗa'a, kai masu biyayya, kai ladabi, ka ce kuma ga damuwar da nake ciki, a yi min addu'a. To su ba irin malamai ba ne, nan take zaka ji an yi addu'a, to wani Allah ya tsaya maka, Allah ya biya bukatunka. Ba haka ba ne ba? Ya ce maka za a yi wani abu kuma ya je baccinsa ya ƙi. Ba irin su ba ne ba, nan take za a yi addu'an kuma Allah ta'ala ya karɓa. So ba iyaye ba abun wasa ne ba. Shi yasa duk mutumin da iyaye ɗaya daga cikin iyayensa suka rasu, to wallahi tallahi ya shiga wani duhu kuma. Ɗayan na rasu to zai tafi kamar cikin duhu kuma. Saboda haka duk yadda ka ga iyayenka a talauci ko a wani yanayi, wallahi ba abin renawa ba ne. Ka riƙe su da muhimmanci da daraja duk talaucinsu, wallahi ka mutunta su, za ka ga abu mai kyau. Idan ka tozarta iyayenka duk lokacin da suka bar duniya, wallahi ka shiga uku. Duk yanda za ka ɗaura al'amura sai sun reje maka, duk yanda za ka ƙulla sai sun warware, duk yanda za ka gina sai sun roshe, kuma ba za ka iya koma ka gyara ba. Wallahi ba za ka iya koma ka gyara ba, dan inda za ka gyara ya riga ya tafi, ba inda za ka yi. Ka daina rena iyaye, ga wani mai kuɗi ka laƙe shi ka ƙyale mahaifinka saboda bai da shi, wallahi wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. An fahimta da kyau ko? Ka duba Fir'auna, duk iya shegen da Fir'auna ya yi, Fir'auna ne fa ya fito ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijinku babban. Ya san akai Allah fa, shi yasa ce al'a'la. Kaga al'aliyu al'a'la, al'aliyu mai girma, al'a'la wanda ya fi girma, ba haka ba ne ba? To sai ce ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin naku wanda ya fi girma, kuma ya san akwai Allah da Allah yake. Sannan ya zo ya ce ma Annabi Musa, am ana khairu min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin, ni ne nafi alkhairi ko wannan wulakantaccen? Annabi Musa fa yake ce wulakantacce, ba shine yake cewa ba ku gina man gini ba, la'alli atlu asbab samawati fa attali'u ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba. Yake cewa mai gini wai zai je yaki da Allah. Duk ba Fir'auna ne wannan shaƙiyancin ba, yayi yanda ya ga dama ba. Amma malaman tafsiri suka ce tsakanin cewa ana rabbukumul a'la da ya faɗa da waɗancan miyagun kalmomin da ya faɗa, sai da ya shekara 40 ko ciwon kai bai ba. Ciwon kai garau, komai normal yake yi. Allah bai kama shi ba. Falamma ahasafunan taqamna, ba haka Allah ya ce ba? Sai wannan lokacin Allah ya riƙe shi. Malaman tafsiri suka ce ranar ne uwarsa ta mutu. Daga ranar da uwar Fir'auna ta mutu bai ƙara tasiri ba. Lokacin da Annabi Musa ya yi addu'a, shi da Annabi Harun, rabbana innaka atita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya, rabbana tumis rabbana li yudillu an sabilik, rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Allah ta'ala ya ce masu qad ujibat da'watukuma. Annabi Musa ya ce kaza, Annabi Harun ya ce amin. Kai waye kai wace addu'a ta kai wannan? To amma sai Allah ta'ala ya ce ujibat da'watukuma, na karɓa.
Amma fastaqima, ku daidaitu, ku ci gaba da bina kawai. Wala tattabi'ani sabilal ladzina la ya'lamun, kar ku bi tafarkin waɗanda ba su sani ba. Malaman tafsiri suka ce sai da aka yi shekara 40 fa wannan addu'a ba a karɓa ba. Allah ta'ala ya ce akwai uwarsa da take masa addu'a tana cewa Allah ya kare shi. Shi yasa sai addu'a ta doke ta zo Annabi Musa. Ranar da ya mutu kawai sai wa'adin Allah ya tafi, kawai sai addu'a ta tashi. Wato addu'a uwar Fir'auna tana murƙushe ta su Annabi Musa, sai ranar da ta mutu kawai shikenan addu'a ta sai ta mutu, ita kuma sai ta daga. Sai Allah ta'ala ya ce in taqamna, sai muka kama shi. Dama addu'a da suka yi, fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim, kar su Fir'auna su yi imani sai sun ga azaba gadan gadan. Fa yawma la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khaira. Kaga wannan lokacin addu'a ba za, imani ba zai yi aiki ba, ba zai yi tasiri ba. Ina fata an fahimta. Da haka duk buƙatar da ka shiga, je nemi iyayenka su yi maka addu'a. Kar ka bata wa kanka wani lokaci. Eh, akwai mutane masu salaha da ka iya cewa su yi maka addu'a. Wannan ya tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sanya bakin da bai sabi Allah ba ya yi maka addu'a. An gane ko? Yanzu idan ka ce na ma addu'a, bakina bai sabi Allah ba, haka ne? Ba ku yadda ba ko? Ba ku yadda cewa bakina bai sabi Allah ba ko? Abinda nassin yake nufi, lokacin da ni zan ce Allah biya wa wane bukatunsa, to ban sabi Allah ba a addu'ar wane ɗin nan. Ina fata an gane. Da haka yanzu wani ban taɓa saɓon Allah na ara bakinsa na ci masa albasa ba. Ina fatan an fahimta da kyau. Ba wai ana nufin ban taɓa saɓon Allah ba, ai babu shi a ban ƙasa a yanzu dai wanda bai saɓi Allah ba. To amma lokacin da za ka yi wa wani addu'a, to a lokacin wanan nan bai saɓi Allah da bakinka ba. Da haka Allah ta'ala zai karɓi wannan addu'a din. Wannan babu laifi a ciki. Ina fatan muna fahimta. Haka nan daga cikin abin da Allah ta'ala zai saurari bawa shine ya ciyar da bayinsa. Innama nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawmi wa laqahum nadratan wa surura wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira muttaki'ina fiha har zuwa ƙarshe. Wa laqahum nadratan wa surura. Duk halin da ka shiga, ciyar da bayan Allah. To shine wa laqahum nadratan wa surura. Sai kaga Allah ya sa maka wani haske. Eh, Allah ya sa ma wani haske, duk inda ka shiga ana ganin girman ka, ana mutunta. Wa sururan, kuma an kawo ma da bakin ciki. Idan ka shiga duhu, ciyar da bayan Allah. Ka shiga damuwa, ciyar da bayan Allah. To duk bukatun da zaka nema a wajen Allah yana ƙarƙashin ciyar da bayan Allah. Ina fata an fahimta. Allah ta'ala fa ya yabi kansa da cewa shi ke ciyar da bayi. Ba haka ba ne ba? Inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin. Ba Allah ne ya alƙawarin cewa zai ciyar da bayansa ba? Ya ce ba ma son komai daga wajen ku. Me muke buƙata? Ku bautata mana. Da haka Allah ta'ala kansa yana alfahari da yana ciyar da bayansa. Kuma a ƙa'ida Allah ta'ala yana da kishi. Bari ku ji kishin Allah. Akwai wannan darasin. Idan ka zo bawan Allah ya shiga cikin wani yanayi, ta iya yiwuwa buƙatar sa ₦1000 ne, sai ka ɗauki ₦1000 ka bashi. To Allah ta'ala zai ce yanzu ni bawana, har zai nuna ya iya fitar da bawana a cikin yanayin da yake ciki. Ina fata an fahimta. Dan Allah ar-razzaqu ne, al-ganiyyu ne, kuma al-qahharu ne. To sai ya ce kai ɗin da ka nuna kana da har ka iya cire bawana, an azurta ka. An fahimta? Shi ma an azurta shi. Don haka inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin. Idan ka tufatar da bawan Allah saboda kawar da shi daga tsiraici, sai Allah ta'ala ya ce bawan nawa zai suturta wani, ina gani, dan haka ma an suturka. Da haka duk abin da ka yi sa'ayi wurin fitar da bawa a cikin tsanani, to Allah ta'ala zai fitar da kai daga cikin dubunnan tsananan da zaka shiga kuma kafin ka shiga. Zaka samu wasu fatahi waɗanda ba za ka san inda suka fito ba a wajen taimakon bayan Allah. So duk mutumin da ya zamana ɗabi'arsa shine taimakon bayan Allah, to Allah ta'ala zai ɗaga masa ƙafa a cikin al'amuran da yake. Allah ta'ala zai ɗaga masa ƙafa. Duk mutumin da ya zamana wannan aikin sa ne. Ba abin da ya shafi wato ko wani bambanci ko wani abin nan ba.
Duk mutum ko da sabon Allah ta'ala mutum yake yi, to ya jarraba wannan, ya jarraba wannan, ya riƙa duk yanda bawa ya zo maka da wata buƙata, to ka yi ƙoƙari in baka da ka gaya masa magana mai kyau, wa qulu lahum qawlan, haka Allah ta'ala ya ce a faɗa mashi magana mai laushi mai daɗi wadda ba zai ji abin nan ba. In kana da in lalurar mutum 10,000 ya zo maka da ita, kana da 100 ba shi 100, kar ka damu, a ba don shi kai ba, don Allah kai. Ina fata muna fahimta. To in kai wannan Allah ta'ala, to kai kuma zai dubi zuciyarka ya taimake ka akan abin da kai, ba wai yawan abin da kai ba, a'a, abin da ka bayar Allah ta'ala, ikhlasin da ka sanya a lokacin da zaka taimaki wannan bawa din, shine Allah ta'ala zai taimake ka. Abu na biyu wanda yake sa mutum ya samu mafita a cikin al'amuransa shine yawan istighfari. Mun sha faɗa muku wannan, mun sha faɗa muku wannan. Kar a yi wasa da istighfari. Idan damuwa ta shige ka, kafin ka je gurin bawan Allah faɗa wa Allah. Saboda haka yanzu in ka tabbatar ka gaya wa Allah, fita ka je wurin bawan Allah. Dama ba ya Allah ne zai sako ya baka ba ko? Eh, zai turo wani ya baka ne. Mun karanta wata kisa ana muka ce akwai wani limami da ya ga wata mata tana yawan bara, maraya ce, an sake ta ba ta da mafita, to tana zuwa masallacin juma'a ta yi roƙo, sai a haɗa mata kuɗi a bata, in ta tafi wani sati kuma ta dawo. Sai limami ya kira ta ya ce yanzu wannan roƙon da kike kin taɓa gaya wa Allah? Ta ce a'a. Sai ce to ki je ki gaya wa Allah, ki daina gaya wa bayi. Ya za mu yi? Sai ta ce yaran nan da kike da su marayu, ku je ku zauna ku lizinci istighfari kaɗai. Ina fata an fahimta. Ta je ta samu guri kuwa ta yi ta istighfari. A nan ƙasar Riyadh aka yi abu, a nan Saudiya aka yi abu. Karka ce fa cikin littafi fa can da fa. A yanzu a yanayin da muke rayuwa wannan abu kissa ta faru. In kai Google a Google za ka gani, a YouTube za ka ga wannan kissa ne. Ta je suna ta istighfari da ita da 'yan marayunta. A ƙarshe sati ya zagayo liman bai ganta ba. Wani sati ya zagayo bai ganta ba. Wani sati ya zagayo sai ce da Allah a bincika masa matan nan cikin ma'aikatan masallaci, aka ce ai bata nan. Waye san gidanta? Aka ce an sani. Bayan sallah aka kai liman. Yana zuwa sai aka ce ai matan nan bata nan. Ai wani bawan Allah ya zo kawai ya wuce da ita. Ashe wani bawan Allah ne Allah yake nuna masa ita a cikin mafarki. Allah yana cewa kana da dukiya irin wannan zaka bar marainiya uwar marayu a cikin halin da take ciki? Da adireshin gidan da unguwar da garin da take sai da aka faɗa masa a cikin mafarki har sau uku. To na uku ne sai ya faɗa wa mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ta ce ah, kana ganin wannan wasa ne? Ba abun wasa ba ne. Ka tashi mu je tun da ka ce ka san gurin. Aka sai kayan abinci aka tafi. Ana zuwa kuma aka gane ta. Ga ta ya ce wannan ce Allah ya nuna min a mafarki. Aka yi mata goma ta arziki. Sai uwar tana mota sai ta ce ka san abin da nake so da kai? Ce ka ga wannan ya ne? Ce wallahi yar uwarka ce, kuma multibillionaire ne a ƙasar Saudiya. Ce wallahi yar uwarka ce, yar baffanka ce, ma'ana yar wan babanka ko kanin babanka ce. Ta ce wallahi na manta da ita kwata-kwata a duniya. Kasan zumunci yadda yake yanzu ya lallace. Da haka ni abin da nake gani, tunda dai tana da ƙuruciyarta kuma ga marayu kuma ba ta da kowa a duniya, ni ina so ka aure ta. Za ta auri multibillionaire saboda istighfari. Kawai sai ce an kin mai izini babu komai, in haka zai faranta maki rai. Ta ce wallahi ba komai, ka aure ta, zan so haka. Ya ce to shikenan, da haka yanzu ki tashi ki nemo izini a je a tambaye ta in tana suna. An fahimta? Aka je aka neme ta, ta ce ta yarda. Aka ɗaura aure, ya wuce da ita Riyadh, a can babban birnin Saudiya. Aka gina mata manyan gidaje ta zauna tana fantamawa sanadiyar istighfari. Istighfari wannan. Saboda kar kai wasa da istighfari. Idan kai ka lizimci istighfari, ba abin da Allah ta'ala ba zai baka ba. Kuma kar kai wasa, kar ka rena matsayi kake nema istighfari, a wani yanayi ka shiga istighfari, duk abin da ka shiga istighfari. Ina fata mun fahimta. Allah ta'ala ya mana muwafaka, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ba mu arziki, ya yaye mana kuncin rayuwa da musibu da suka yi mana yawa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Tambaya?